Assalamu alaikum Zamfarawa. Da farko ina taya ɗan uwanmu ɗan Zamfara CP Musa Yusuf Garba da samun babban matsayi, wato wanda shine kwamishinan 'yan sanda na Kaduna a yanzu. Da fatar Allah ya bashi ikon yin mulkin shi, aikin sa bisa adalci, Allah ya sa ya gama lafiya. Abu na biyu kuma, Zamfara, gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya mana albishir guda uku. Albishir na farko, za a ɗauki 'ya'yan talakawa mutum 200, za a biya masu scholarship su yi karatu zuwa ƙasar Egypt. Albishir na biyu kuma, ya yi albishir da samun manya-manyan injinona a water board, sannan tare da bawa jami'ai ko kuma ma'aikatan gidan ruwan kuɗin diesel da chemicals na gyara ruwa, tare da umarnin cewa ana buƙatar kawo ƙarshen wannan matsalar ta matsalar ruwan sha zuwa sati 2 da ikon Allah, domin komai nashi da yake faɗa yana danganta shi da Allah saboda shi ne mai yi. Albishir na uku kuma shine dukkanin waɗanda suke da matsala ta WAEC, NECO, waye da sauransu, in Allah ya so ya yarda an kawo ƙarshen su. Da fatar za mu ci gaba da taya wannan gwamna namu da addu'a, Ubangiji Allah ya riƙa mishi, ya kama mishi, kuma ya cika mishi burukan shi. Ina taya mu murna da samun wayayyen gwamna Dauda sutura suturta talakawa. Gwamnan da mun daɗe ba mu samu gwamna wanda yake kishin mu da tausayin mu da kuma kawo ababe na ci gaba ba kamar Dr. Dauda Lawal Dare. A cire adawa, a cire son kai, a haɗu duka a goya masa baya saboda ciyar da jihar Zamfara gaba. Saboda haka wannan gwamna muna alfahari da shi, muna kuma jin daɗi da farin ciki da Allah ya bamu gwamna irin shi. Da fatar za ku ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya taimake shi, ya dafa mishi, ya zamo ɗaya daga cikin jajirtaccen gwamnoni a Najeriya waɗanda babu irinsu. Ina taya jihohin da ba su samu gwamna irin shi ba jaje, saboda gwamna irin shi duniya ne. Bazamfare bawan Allah.